Malam Triumph ya ci arzikin 'yan wasan Hausa domin matar da ya aura, Maryam Haji, babbar aminiya ce gurin Samira Ahmad, aminiya ce gurin Sadiya Gele, aminiya ce gurin Umar Gombe, aminiya ce ga 'yan wasan Hausa wanda tare suke business, tare suke neman abinci.
Wata zamar tinkiya ce da kuma sa'in ta sake kunno kai tsakanin Sheikh Lawal Ahmad Triumph da kuma wasu daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Har ta kai ga waɗannan bayanai wanda yake da alaƙa da matar shi Lawal Triumph ɗin, inda yake alaƙanta ta da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Asalin abin da ya haifar da wannan ja'in ja da kuma sa'insa shine lokacin da Tijjani Faraga ya fito yi wani bidiyo inda yake barranta kansa da 'yan Izala ko 'yan Salafawa, saboda a cewarsa baya da alaƙa ta kusa ko ta nesa da su.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Tijjani Usman Abubakar, wanda aka fi sani da Tijjani Faraga. Wato ina kira da babban murya ga wanda yake amfani da manhajata ta TikTok ya san cewa ni Tijjani Faraga ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da 'yan Izala da Wahabiyawa da kuma Salafawa ko kuma 'yan haƙiƙa. Ni Batijjane ne, ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma ɗan faira Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kuma ni ban taɓa postin wani abu daban ba in ba abin da ya shafi ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ɗariƙar Shehu Tijjani, ko akan faizar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don haka duk mai amfani da manhajata ta TikTok to ya daina posting duk wani abu da bani da alaƙa da shi. In ba haka ba, wallahi tallahi ba zan yafe mishi ba, kuma Allah sai ya bi min kadina. Don haka a kiyaye. Na gode ƙwarai da gaske.
Nan fa shi Lawal Triumph ɗin ya fito yin martani inda yake cewa dama ai babu haɗi tsakanin ahalin sunna da kuma 'yan fim. Duk wanda ya gan shi a fim to ci gaba ne samu daga maulidi zuwa harkar fim.
Yasa alhamdulillah tahaddusan bi ni'matillahi. Kwanan nan wani dan wasa, wasan kwaikwayo, ya fito ya ce shi ba ruwansa da yan Izala. Yo daman me ya haɗa mu da ku? Me ya gaban kifi da kaska? Ai mun yi ƙalubale. Ai daman yan wasan kwaikwayo ai ci gaba ne na yan maulidi. Ai wasan kwaikwayo asali daga maulidi aka fara shi, daga nan ne ake wayewa a kile, shikenan sai a fada babbar tashar. Kuma shi yasa zaka ga ko fitsararrun yan wasan Hausa in suka gama fitsarar su, ƙarshe me suke komawa? Sayyada angulu, sai ta dawo gidanta na tsamiya. Amma dama ai ba haɗin yan Izala da kai, kwantar da hankalinka. Ya za a ɗan Izala ya zama ɗan wasan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haɗin hanyar mota daban ta jirgi daban, ba wani gami tsakanin kifi da kaska, ba alaƙa, ba alaƙa. Shi yana ganin zagin mu yayi nan, kwayaban mu yayi, bai sani ba. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, wallahi ba wai dan yaban kai ba, dan haka Allah ya yi mana ni'ima. Ba za ka taɓa jin boka ɗan Izala ba, kuma in ka isa ka kawo shi, ko akwai? Ba za ka taɓa jin ɗan 419 ɗan Izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fitsararren mawaƙi ɗan Izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fetsararriyar mawaƙiya a ce maka yan Izala ba ce, yar daudu magajiyar karuwai, babu. Ba tarbiyyar mu ba ce. Ku dai can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta.
Wannan magana ta dai ba ta yi wa 'yan fim ɗin da dama daɗi ba, inda wasunsu suka fara fitowa suka bayyana ra'ayinsu game da waɗannan kalamai da ya musu. A tashi ma Faragan ya sake fitowa ya sake yin martani.
Duk ɗan adam ajizi ne, yakan iya yin daidai kuma yakan iya ba daidai ba. Amma abin da ya fi dacewa shine mutum ya zama mai uzuri. Kada ka yarda ka manta alkhairan da mutum ya aikata, sannan ka samu kuskuren shi guda ɗaya ka riƙa kai ta aibanta shi. Yin haka ba adalci ba ne.
An yi wani lokaci da manya-manyan malaman Izala suka neme ni game da sana'ar dai da nake yi ta fim. Na zo muka zauna da su, kuma na ba da gudunmawa sosai, gudunmawar da har yanzu suna cin amfaninta. Na san mai sauraro na zai yi mamaki, ya yi tunanin wace irin gudunmawa na ba wa malaman Izala. Shi yasa ni Tijjani zan yi uzuri kuma zan yi adalci wa duk wanda ya hau mumbari ya ci min zarafi, ya kafirta ni, sannan ya kai ni wuta, kuma a fili yake cewa duk wani ɗan fim kafiri ne, saboda bai san ni ba kuma bai san me muke yi ba. Amma abin da zan faɗa maka a nan, ka buɗe YouTube ka rubuta Iyalina, za ka ga fim ɗin da na yi musu mai dogon zango, wanda shekara-shekara suke nuna shi tun ran farkon da aka fara ɗaukan azumi har zuwa ran jajibere. Mun yi wannan Iyalina kuma ya zama success. A shekarar na sha godiya daga gare su, kuma na sha yabo ganin irin yadda muka yi ƙoƙari. Kuma su da kansu da shekara ta zagayo, lokacin shooting fim ɗin ya yi, suka ƙara nemo ni. Muka zo muka zauna da mu da marubuta, muka ƙara fitar da labari. Kuma ni na ba su shawarar lallai mu tafi Jigawa a Dutse, a can ya kamata mu yi wannan fim mai suna Nagarta, saboda a samu inda ba jama'a sosai. Haka kuma muka yi, muka tafi muka nemi izini a wajen gwamnatin Jigawa, muka je muka yi wannan fim ɗin a wata unguwa da ake ce mata Asokoro. Kowa ya ta jin daɗi. To, bayan mun gama, shi ma an sake shi a kasuwa, fim ya yi kyau, duk wanda ya kalla ya yaba. Sai kuma suka ce in ƙara zuwa mu ci gaba. A nan ne na ce a'a, bari dai in ba ku shawara. Idan na ƙara fitowa a central character, fim ɗin zai gunduri mutane. Don haka na ba da shawarar a sanya wani a role ɗin nawa. Haka aka yi, kuma suka ci gaba da yin fim ɗinsu, suna nunawa a Africa TV 3 duk shekara. To ashe ko dalilin gudunmawar da na bayar ya kamata a yi mun uzuri. Laifina saboda na nuna fushin abin da aka yi min, na fito na barranta kaina da Izala. To ai ina ganin ba zagi na yi ba, ban ci mutuncin kowa ba. Duk da haka bai kamata in samu wannan sakamakon ba. To amma babu komai. Kuma duk da haka ni akwai waɗanda suka yi min adalci. Abubuwan da suka faɗa gare ni na ji daɗi kuma ba zan taɓa mantawa ba. Akwai Dr. Bashir na Alfurkan, akwai Alhaji Ibrahim Shonikan. Sun yi min adalci kuma sun faɗa min abin da ya kwantar min da hankalina. Ashe ko ya kamata in yi musu addu'a, Allah ya ji kan magabata, Allah ya sa su ma su rabu da iyayensu lafiya, kuma Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.
Malam Triumph ya ci arzikin 'yan wasan Hausa domin matar da ya aura, Maryam Haji, babbar aminiya ce gurin Samira Ahmad, aminiya ce gurin Sadiya Gele, aminiya ce gurin Umar Gombe.
Aminiya ce ga 'yan wasan Hausa wanda tare suke business, tare suke neman abinci, sun ci arzikin juna, kuma ita ya aura lokacin bikin wasu shekaru da suka wuce har yayin pre-wedding. Ake ta cewa dan me malam zai yi pre-wedding a matsayinsa na musulmi? A bai kamata ya pre-wedding ba, pre-wedding kuskure ne. Domin pre-wedding kuskure ne, kun ga malam ya aikata kuskure, sai dai mu ce Allah ya bi masa, Allah ya bi mana, dukkan mu musulmi masoya Annabi. Matarsa Allah ne kawai bata da abinci a gurin a wasan Hausa, amma tana da abinci a gurin 'yan wasan Hausa. Aminiyarsu ce, tare suke nema, suke tsira tare, har ta zo ta yi aure kuma ta aure shi. Kun ga malam ya ci arzikin 'yan fim ta gurin da ya auri Maryam Haji. Amma malam, ina so in tunatar da kai, dukkan mu 'yan ɗariƙa daban-daban, ɗariƙa wajen guda biyar, dukkan mu musulmi ne, kuma dukkan musulmi masoya Annabi. A matsayinka na musulmi masoyin Annabi, duk inda ga ana kuskure sai ka tunatar. A ɗariƙar ka da dukkan wata ɗariƙa ba wacce ba a kuskure. To duk lokacin da ka kuskure sai ka zo ka ce Allah shirya, ka tunatar da mutane yadda za su gane a kowace ɗariƙa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dukkan halittu ne, da wanda ma ba musulmi ba, lantana wanda yake musulmi. To a matsayinka na musulmi, in kaga dan wata ɗariƙar yana kuskure sai ka tunatar da shi, tunda kalma ɗaya ce ta haɗa mu, duka mu masoya Annabi ne. Kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa mu, kaga ko dukkan mu masoya Annabi ne. Sannan kuma kar ka manta malam, ka je aikin hajji, ka je aikin umara, ka haɗu da dukkan ɗan wata ɗariƙa, baka ce masa komai ba, tare kuke sallah, tare kuke ɗawafi, tare kuke aikin hajji da dukkan umara, kaga dukkan mu yan uwan juna ne. Sannan kuma fa matsirar shi kaɗai ne gurin Annabi ake zuwa a tsira da shi ake fakewa. Dukkan ɗan adam, dukkan girman malantar mutum, baya shiryawa kuma baya sa wanda ba shi dare ba ya bata. Dukkan wanda ka gani akan rashin shirya ya masa addu'a, kowane iri ne, Allah ganar da shi. Sannan kuma dukkan wanda ya shirye, ko mace ko namiji, ya shirye ne a ƙarƙashin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke shirya mu, to Allah ya ƙara shirya mu. Sannan ina so in tunatar da malam, a dukkan wanda ka gani a halittar rayuwa, da wanda yake business, da wanda yake kasuwanci, da wanda yake dukkan wani aiki, da wanda yake malanta, da wanda duk inda yake a rayuwa, nan Allah ya ga dama ya ajiye shi, kuma nan Allah ke so ya gan shi. Dan haka shi dan wasan Hausa da kake cewa shi dan wasan Hausa ne, Allah tsarki fi da gada, nan Allah yake so ya gan shi. Kuma an ce rayuwa tun kafin a halice mu, kowa Allah ya rubuta ga inda ake so a gan shi nan. Kai ƙarshen rashin jin daɗi ma a rayuwa, wani fa ya can kafiri ne, wani ma ya ce ba Allah, wani ma bai yarda da manzon Allah ba, dukkanin Allah yake so ya gansu. Balantana musulmi yan wasan Hausa, yaranka wanda kana gani suna wani kuskure ne. To malamai ma yanzu kuskure suke, sannan mu yan uwan mu malamai ma ba su ƙyale ba, zagi suke, balantana akan wani kuskure na yau da gobe. A matsayinka na malami sai ka tunatar. Sannan babban abin mamakin da nake a rayuwa kullum, al'umma sun yarda za a zo a tallata siyasa, za a zo a tallata abubuwan kasuwanci, amma ba su yarda a zo a tallata Allah da manzansa domin girmama girman Allah, a faɗi darajar Allah da manzansa. Mutane ba su yarda ba a wasan Hausa, amma sun yarda aka taɓa mutuncinsu da darajarsu za su yi kuka a kai. To ko ina aka ce Allah, ko a wani irin guri ne, Allah Allah ne, za a faɗi darajarsa. Duk inda aka je, kowane irin guri ne, ko duhu ko daji, za a faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Balantana wasan Hausa, duk duniya ba inda ba a karɓi fim ba, kuma ana yin fim, amma ana tsaftacewa. To ya za a tsaftace malam? Ku za ku ke ba da damar ga yanda za a yi, tunda ita dai kamaran nan a duniya example ne ake bamu ba. Shi kansa dan adam a matsayin mu na musulmi za mu yi abin shekara 10, shekara 30, ka zo ka gani. To ina rana gobe kiyama da ake cewa dan adam za a nuna masa ladansa da kuskurensa, in yayi musu ya ga bidiyo. To al'amarin na Allah ne, duk wanda ka gan shi akan doron gurin da yake a rayuwa, nan Allah yake so ya gan shi. Da san samu ne a rayuwa, wallahi ni ba zan zo a wannan karnin ba, da yanzu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a yanzu ma da na zo a cikin al'ummar Annabi, alhamdulillah, da ni ne dukkan musulmi masoya Annabi. A misali, da san samu ne yin aikin zaka yi ma a matsayin na dan wasan Hausa MC mai yin harkar biki, da zaba ake, da sai in tafi Madina in zama ma'aikacin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba za a biya ni ba, a bani ci da sha, zan tsaya. Sannan kuma da san samu ne, da ba zan zo a Najeriya ba, da sai in zo a can Madina, wato ba ma a Maka ba, a Madina. Da zan samu ne, ba zan zo a Bahaushe ba, da sai in zo a Balarabe. Amma yaran ma da Allah ya yi Bahaushe, alhamdulillah, da dukkan ni'imar da Allah ya mu. To duk gurin da kaga dan adam, wallahi nan Allah yake so ya gan shi. Ga kaddarori na rayuwa na masifu da suke taruwa da yawa, za ga wasu malamai ne fa, amma sun ki Allah, sun ki manzansa, sun ki yadda a haɗa ɗariƙa a zo a tsira tare, a gudu tare, amma za gwamnati ta haɗa su gaba ɗaya duka yan wannan ɗariƙar. Sannan kuma sun ki yadda da dukkan wani mai Kuskure a gaya masa ga yadda kuskurensa yake. Yan wannan ɗariƙa ku zo ku ce wannan da kuke zagi bai dace ba, ko wancan da suke zagi bai dace ba. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya ne, amma an iya da wannan dukkan lamarin sai ka ga bai dace ba, wancan ɗan ɗariƙa zagi ɗan wancan ɗan ɗariƙa, wancan ɗan ɗariƙa. Wallahi duk inda masoyin Annabi yake, kowace ɗan ɗariƙa ne, wallahi ina son sa, ina ƙaunar sa, kuma ina roƙon Allah, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Matsirar guri ɗaya ne, gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne gurin tsira, nan ne gurin fakewa. A matsayina na masoyin Annabi, a koda yaushe in ga kuskure irin wannan zan zo in faɗa, sannan kuma in tunatar. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Dukan mu masu kuskure ne, kuma dukan mu masoya Annabi ne. To ko da wannan magana ta yi wa wani zafi ko ta zama laifi, da Allah ka yi haƙuri. Ni gani ne Annabi na kowa ne, kuma dukan masoya Annabi ne, kuma dukkan abin da muke ki ita ce wuta. Allah ya tsayar da mu da dukkan musulmi. Wanda yake kafiri ma Allah ƙara ganar da shi ya gane girman Allah da manzansa. Balantana ƴan uwanmu musulmai, kullum kake cewa ba ruwanka da wani, ko Allah tsari ka da wani, dan kaga yana kuskure.